Tare da gidan talabijin na Sunna TV leƙa gidan kowa, barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Shirin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ke muku sallama irin ta addinin Musulunci, inda a wannan mako cikin tattaunawar da muka saba yi muke bibiyar al'amura da suka shafi rayuwar al'umma baki ɗaya a duk inda suke, domin muga an shawo kan irin waɗannan matsaloli da kuma samar da mafita kan batutuwan da muke fuskanta a cikin rayuwarmu baki ɗaya. A cikin shirin namu na yau tare muke a har kullum da malama jagora, abokiyar tafiya, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fata Allah ya ƙara mana danƙon zumunci baki ɗaya.
Amin.
Ya kuma ba mu sa'an yin abin da muke yi, ya sa muna yin sa da ikhlasi.
Amin ya rabbul izzati, amin. Madalla.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau za mu tattauna ne kan batu da ya shafi rayuwar mata, lafiyarsu da sauran al'amura baki ɗaya. Batu ne wadda a Turanci ake cewa batun nan na ovulation, wato yanayi na al'ada da kuma ƙwayoyin halitta na mata, wadda tambayoyi sun yawaita a kansu, malama. Kuma za mu so mu je a warware mana zare da abawa kan waɗannan abubuwa, wato yanayin al'adar mata da kuma ƙwayoyin halitta, wadda an san cewa daban-daban ne, wadda wasu kuma ba su san hakan ba. To sai mu ce masu kallo da sauraro, malama tana nan tare da ku.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada fa'ali lima yurid, da ya kaddar saduwar mu da kowa wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV leƙa gidan kowa. Kamar yadda muka saba a cikin wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, muna taɓo abubuwa ne daban-daban wanda tambayoyi idan ya zo a kansu haka muke bibiya, mu bincike a kansu, mu zo kuma mu gabatar saboda al'umma su amfana. Idan aka faɗa kaman yadda Antisala ta faɗa, tana maganan ovulation ɗin nan. Ovulation watan kaman wani bunƙasa ne na ƙwayoyin halitta a jikin mata. Wannan bunƙasan ƙwayoyin halittan yana bambanta daga yadda hailan mace yake, kuma ba iri ɗaya suke ba. Sa'annan alamunsu kuma yana nan daban-daban daban-daban a cikin 'ya'ya mata. Da farko dai muka sani cewa ita 'ya mace akwai waɗanda suke da kwanakin haila daban-daban. Wata kwanakin hailanta kwana 20 ne, wata kwanakin hailanta 21, wata 28, wata kuma 30 ne cur, wata kuma tana yin wata 2, wata 3, wata 4, wata wata 6, wata shekara ba ta yi haila ba. To waɗannan su ne ake kira masu hormonal imbalance. Wannan su ne suke da hormonal imbalance. A matsayinki na uwa, duk lokacin da kika yarki ta hailan farko, misali haila na biyu sai kika ga ya bada lokaci, haila na uku kika ga ya sake bada lokaci, to a haila na uku kai ta asibiti a je a duba, tun ido na gane ido. Yawa, kai ta asibiti a je a duba, akwai matsala. Wannan kuma kwayan halittar idan har ya fara haka, yawanci zaki samu har tana samun matsala a nonanta. Zaki ga wata shekarunta ma ya kai, misali kiga yarinya shekara 20 sai kiga tana kirgen dangi. Kirgen dangi ne kawai a jikinta, wanda a normal halittar ya mace ya kamata ko da batta da isasshen nono a ƙirji, ya kamata dai a kai ya kai wani level dai, ba dai kirgen dangi ba. To idan ko yayi haka, definitely mun sani cewa akwai matsala kenan. To idan haka akwai masu wata, wannan masu watan da muke magana kenan, yanda to yanda ovulation din kuma yake, yanda kwanakin yake ne, kowa daban-daban ne. A cikin wannan kwanaki da muke magana, za mu ɗauki mace wanda ita za mu ce normal da za a gane ovulation ɗinta ita ce mai kwana 28.
Daidai kwanakin.
Ita ce mai kwana 28. Ita mace wanda suke da kwana 28 sun fi gane ovulation period ɗinsu nan da nan. To shi wannan ovulation period ɗin yadda ake, misali idan kina haila, Anti Sala, kina haila, mu ce kamar kina haila ki kwana 5, kika yi haila kwana 5 ba, da kika gama hailan ki kwana 5, kwana 6, kina ganewa, kin yi haila kwana 5, kin gama hailan ki kwana 5 kenan. To kwana 6 bakin tsarki ba, kwana 6 ɗaya, kwana 7, kwana 8, kwana 9, kwana 10, kwana 11, kwana 12, mun samu kwana 7. To waɗannan kwanaki 7 ɗin nan, kin gane ko, waɗannan kwanaki 7 ɗin nan su ne lafiya kalau misali. Kin gane, daga wannan kwanaki na 10 wannan ɗin da zaki shiga na 13 kenan, na 13 kenan, to zaki ga su ne danger period ɗin, su ne wannan ovulation period ɗin. Kin gane wannan? Kin gane girgen daga kwana 5, da fatan masu kallo suna saurara, mun ɗauki cycle ne na mace mai haila kwana 28. Za mu duba ovulation ɗinta.
Wanda mata da yawa suna zama confused, suna rikicewa akan wannan abin da ake kira ovulation ɗin nan.
Sosai, shi yasa kika ga tambayoyi suna yawaita akan irin wannan batun.
Yawa tambayoyin sun yawa akai. Malama Juwairiya ki mana, Malama Juwairiya ki mana, Malama Juwairiya ki mana.
Gaskiya ne.
To a wannan mace ne muka ɗauke ta mai haila kwana 28. Idan tana haila kwana 5 ne, hailanta kwana 5, sai ta yi tsarki, za ta yi a tsarki a kwana 5. A kwana na shida sai ta ƙirga kwana 6, muna kirgawa kenan.
Na'am.
Wancan kwana 5 din na dattin haila ya wuce.
Ya wuce.
Kwana 6, kwana 7, kwana 8, kwana 9, kwana 10, kwana 11, kwana 12. Ki gane? Ba mu samu kwana wannan ba.
Haka.
To wayannan su ne free periods ɗinta, wanda wasu mata suna iya kirgawa da irin wayannan kwanakin dan ba za su ciki ba.
Bakwai. Na kwana.
Cikin iko Allah da masa kwanta. Wannan al'amari na Ubangiji ne, amma wannan shine kirge na kimiyya. A kwana na 13 bayan hailan nan, kwana 13 nan bayan haila, to yana iya zama dangerous.
Haka.
Wata ba kwana 13 zai zama dangerous ba, wata kuma kwana 14 ne zai zama dangerous. To daga kwana 13 sai ki ƙirga kwana 13 daga nan kenan, kwana 13, kwana 14, kwana 15, kwana 16, kin ga kwana 17 zuwa kwana 18. Wannan su ne ovulation period din.
Na'am.
Wannan ovulation period din kuma wata ma bata san meye ba ne. So a asibiti, Anti Sala, a asibiti akwai wannan stripe din.
Na'am.
Kin san idan mace tana ciki yanzu ta hailanta ko yana da matsala, za ta iya gwadawa, ta ɗauki wannan stripe din ta sa shi a cikin a fitsari na safe, yawa fitsari, ta gwada.
Da wannan. Fitsarinta, na'am.
Idan ta ga layi biyu jajayen nan, wato wannan yana gwada mata cewa tana da ciki.
Haka.
To wannan ovulation din ma shi ma ana gwada shi kamar yadda ake gwada wannan cikin.
A ƙirgen kwanaki kenan.
A girgen kwanakin, kamar da ake gwada ciki.
Na'am.
To mace abin da za ta yi shine za ta ɗauko fitsarinta ita ma na sassafe. Ovulation stripe din yana nan kamar yadda pregnancy test stripe din yana nan.
Haka.
Sai a ɗauka sai ta gwada shi. Idan tana ovulation zai nuna guda biyu din. So daga wannan kowace mace za ta iya siya sai ta gwada saboda yanayin hailan da ya bambanta, don ta yi amfani da shi ta tabbatar da menene wannan din, saboda ta gane.
Haka.
Mun gane?
Na'am.
A cikin wannan yanayi da muke faɗa, wannan ovulation din ya bambanta daga jiki zuwa jiki, daga yanayi zuwa yanayi, daga kuma wuri zuwa wuri, yanda dai kika sani.
Kuma yana da alaƙa da cin abinci?
Yana da alaƙa da cin da abubuwa ma da dama, bari zaki ji su bambanci yau.
Na'am. Na'am.
Ita wata zaki ga yana iya zuwa ne da ciwon kai.
Na'am.
Wata zaki ga irin ovulation ɗinta ya zo, za ta yi ta yawan ciwon kai, kanta zai riƙa sara, ya riƙa damunta da ciwon kai. Kin ga ɗaya?
Haka.
Wata kuma zaki same ta tana da jiri. Ovulation ɗinta ne amma sai ki ga jiri, lokacin jiri yanayi ya canza. Duk lokacin da ovulation ɗinta zai zo za ki ganta tana jiri.
Na'am.
Wata kuma za ki same ta tana amai. Amai dai da kika sani, ta yi ta amai ɗan bantan nan kamar mai ciki.
Kamar mai juna biyu.
Na san wata da ta taɓa bani wani labari wata rana, ta ce min duk lokacin da ta yi ovulation ɗinta sai ta yi dinga amai. Wani makocinsu ya je ya faɗa, ya ce a kai ta asibiti tana da ciki.
Kin ji kuma.
Eh, ya ce a je a kai ta asibiti tana da ciki. Abin da ya sa muke faɗan wannan, a matsayin ki na uwa ya kamata ki san waɗannan abubuwan. In kin ga canji a jikin yarki ki sani. Wannan ilimi ne wanda duk uwa wanda take da 'ya'ya ya kamata su sani.
To ai da yawa daga iyayen ba su san wannan ba, daga sun ga kamar yadda kika faɗa mai amai ɗin. Akwai wadda ma na gani da flask ɗinta ta ajiye, wai ruwan ɗumi take sha, tana ta zubar da yawu kuma.
Eh, madalla. Akwai ga nan ma akwai bambanci.
Sai aka ce wai a kai ta asibiti tana da juna biyu.
Haka ne a ce a kai ta asibiti. To a cikin ovulation din ma kuma kin ga gashi nan ɗayan ma da yake bayan amai shine tofar da yawun da kika faɗa yanzu.
Haka, yauwa, eh, ga ciwon ciki.
Akwai tofar da yawu, akwai ma duka. Za ki ga tana tofar da yawu yadda kika san mata mai ciki, ya taru a bakinta ta yi ta tofarwa, ta yi ta tofarwa.
Haka. To sai a fara zargin tana da juna biyu.
To ke yanzu idan baki san wannan ba, makota irin ƙananan gulma da yanzu yake tafiya yake kai komo, sai a je a bata miki suna anguwa.
Gaskiya.
To kin ga cikin ikon Allah, in dai har mutane suna bibiyan wannan kafa, yau kika ji, gobe kika ji, jibi zaki sani akwai matsala.
Gaskiya. Kin ga za ta isar da saƙon ma wata ma ta sani.
In aka je yawa, in kika gani kika san wannan, kuma ba wannan ba ne zai ce wa garanti ba za ki ce wa ciki ba saboda yaran yanzu.
Yauwa.
Amma idan kika san ovulation ɗinta ɗin kin sani. Idan baki sani ba, ba laifi ba ne ba fa ki kai ta aje a gwada tan, ba laifi ba ne, tunda duniyan yanzu ya riga ya zama abin da ya zama.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Ya zama abin da ya zama.
Ƙwarai.
Amma kin ga idan kika je kika kai ta, likitoci suka tantance miki kika gane, ke ma kin ƙara wani ilimi.
Gaskiya ne.
Lokaci ya wuce, Anti Salar, za mu zauna muna riƙa kama baki muna shiru a abubuwa da suke faruwa.
Ba mu san komai a kai ba.
Tarbiyyar ƴaƴanmu yana yawwa, ba mu san komai akan ƴaƴanmu ba, sai dai kawai mu dinga ji a taro.
Gaskiya ne.
Sannan sai abin da ya biyo baya shine akwai ɗumin jiki. Wata ɗumin jikinta zai canza ƙwarai da gaske, ɗumin jikinta zai canza ƙwarai da gaske. Sannan wata zaki samu cikan nono, nononta zai cika kamar mai shayarwa, kamar mai shayarwa sosai.
Kamar mai shayarwa, ikon Allah.
Bakin nononta ya riƙa ciwo hakan, an taba shi ya riƙa ciwo, zai cika daddam nononta. To ita ovulation sign ɗinta kenan.
To, ikon Allah.
Wata kuma zaki same ta sha'awanta ya zama very high. To a irin wannan yanayin wata mata ita kuma da, in short ma kin gane, majority mata 90% 90% su sha'awar su tafi mai sha'awa ya fi.
Haka. Ikon Allah.
Wa'annan duk da muke faɗa, wa'annan sauran signs ɗin kaɗan kaɗan ne.
Duka ba su kai wannan ba, kaɗan ne, na'am.
Yawwa, za ki ga wata in ovulation ɗinta ɗin ya zo, za ki ga tana fitar da wani yauƙi kamar majina, ƙalƙal kamar ruwa, yana fita daga al'auranta. Ƙalƙal ƙalƙal za ki gan shi yana fita kuma daga al'auranta. Wannan ruwan yana fita mai ƙalƙal daga al'auranta. To wata a wannan lokacin idan ovulation ɗinta ya kai, in dai mai sha'awa ne, sai ta yi kamar za ta cinye mijinta.
Ikon Allah.
Kamar za ta cinye shi, kamar za ta haɗiye shi. Kuma ya kamata maza ma da ake aure ko maza ma ya kamata su ma su san wannan.
Abin da nake so in ce kenan, saboda akwai irin matsalolin da ake fuskanta da irin wannan, wani kin gani ya ta hargowa, ya ta me, wani ba zai taba ma yadda cewa eh ana samun irin wannan ba, saboda rashin sanin abin ne.
Ina ma zai saurare ki?
Akwai masu kwaɗayi ma ta wannan abin nan.
Ina zai saurare ki? Akwai kwaɗayi mana, ki ga akwai kwaɗayi, tana so ta ci wannan, tana so ta ci wannan, tana so ta ci wannan.
duk fice-fice ne kawai da tsabari abin ɗinsu irin na mata ne kawai.
Haka ne. Haka ne. Sai a je a ce ke kenan ki ce kaza, ke kenan ki ce kaza. Akwai wacce ma ciki ne ma take da shi, amma aurenta ya kusan mutuwa saboda haka.
To, kin ga ya kamata a san abin nan Ƙwarai da gaske.
Kin gane wannan fa ilimin fa ko ya kamata ko mu sani, ba mu muka halicci kanmu ba. Allah subhanahu wataala ne halicce mu kamar yadda Allah subhanahu wataala ya halicci maza. Amma matan da ka aura, kun zauna da ita watanni ko shekaru, ba ta yi wannan kwaɗayin ba, ta samu wani canji na yanayi. Idan da lafiya, mata za ta tashi ne ta je tana ta cin ƙasa.
Sai ka duba ai. Ko kuma masu shan bayan gida, shaƙan
Bayan a je ana mata ta ɗauki da lafiyarta ta sa kanta a cikin salga tana ko kuma mata ta ɗauki gawayi shine abincinta ta yi ta ci, kuma ka kira ta lafiya.
saboda Allah, ko ta ɗauki gawayi tana ci. Kaga kuma ba abinci ba
Eh, saboda ta ce za ta ci nama. Kin gane?
Gani Shine za fitina akan abin
Saboda ta ce ta ci nama. Wallahi kin ga irin wannan abu sai ki ga kaman wasa. Ina da 'ya'ya maza guda biyar, ina da mace guda ɗaya.
Haka.
A lokacin da na yi cikin wannan 'yar, duk abin da kika sani mai suna abinci, idan ba dambun kaza da apple da ci ba, zan yi amai.
Ikon Allah kenan.
Duk abin da kika sani a rayuwa, in sala, in dai in ba dambun kaza da apple na ci ba, to ama yau shi zan yi. Amma dai idan na ci apple na ci dambun kaza, zan zauna lafiya.
Shikenan, an zauna lafiya.
Don Allah, irin wannan, in Allah bai baka miji mai haƙuri ba a wannan kuma ai ka shiga zai ce wanne ne kwaɗayin banza, kwaɗayin wofi dai.
To, ai kin ga zai ce wani fice-fice ne da kuma abin nan ma.
Idan baki ba za a samar ba.
Yawwa, kuma ba za a samar maka da abin nan ɗin ba, gaskiya ne.
Ke kuma ki je abu na ta damun ki, irin wannan ya kamata mu sani. Kuma za ki samu saura basu ma da magana mai daɗi, basu da magana. Wani lokacin za ki ga mace akan ovulation ɗinta nan ko duk kunyanta a rayuwa haka za ta bibiye mijinta.
Babu, babu wannan.
Duk kunyanta a rayuwa haka za ta bibiye mijinta. Kuma maza ya kamata su zama considerate a rayuwa.
Shi yasa nake kuma akwai buƙatan a ilmantar da su, a musu darasi na musamman kan abin da ya shafi wannan batu.
Wallahi. Dole, dole ai. Wallahi dole. Gaskiya dole.
Allah, gaskiya.
Kin gani, idan ba haka ba ko mata duk kunyanta dai an santa da kunya, ta iya kaskantar da kanta, ta kawo kanta, ta kawo kanta.
Haka.
Ya kamata ko ka duba wannan abin da ta yi, ka duba wannan abin da ta yi. To gaskiyan al'amari yana kasancewa ma maza da yawa suna zuwa suna sa mata a cikin matsaloli, suna sa mata a cikin matsaloli, gaskiyan al'amari.
Haka yake.
Gaskiyan al'amari. Kuma mu sani cewa ana ta magana kullum, an yi magana, an yi magana, ana magana a kan normal maza, normal maza. A ce wasu su ce wai sun yi research, wai a ce wai normal namiji wai minti 3. Wallahi, wallahi babu wanda zai ce miki wai normal namiji minti 3 ne, ƙarya ne.
Wato irin waɗannan ilimummuka, malama, idan fa baka sani ba, kar ka yi yanke ko ka zarce ka ce kaza kaza ne.
Ha? Fi sabilillahi, tsakanin da Allah. Fi sabilillahi.
Ya kamata idan baka sani ba, ka bar waɗanda suka san abun, tunda akwai waɗanda asalin suke da ilimi kan wannan batu.
Fi sabilillahi dai.
Sai ka je ka koyi darasi a gurin saboda kauce ma irin waɗannan matsaloli.
Fi sabilillahi. Ko kuma ka je ma, muna da likitoci, muna wanda suke counseling mutane ma a asibiti, ko baka ba ne?
Shine kan waɗannan abubuwa.
Muna da su wanda suke counseling, waɗannan professionals ne, a je a same su. Eh, ina da matsala. Kuma kin san wani abu ne, mazajen mu, kai kana da matsala, ka san ba za ka iya biyan buƙata ba, ka san ga irin matsalolinka, amma wallahi, Anti Sala, at the end of the day sai ki ga yana kafafa, ya ce shi lafiyar su kalau, ya ce miki ke fitinanniya ne. In dai har kana so ka san cewa kana da lafiya, to je kamar wani likitoci a tabbatar da cewa kana da lafiya don a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am, akwai dangane da irin waɗannan batutuwa, malama, na a yanayin al'ada, wato jinin al'ada na mata da kuma yanayin halitta. Akwai matsaloli da ake fuskanta a makarantu, musamman ga 'yan mata haka. Wasu suka shiga wannan irin matsaloli a wannan yanayi, sukan shiga, sukan samu matsala a makarantu. Shin akwai wani abu da ya kamata a ce an yi domin a samar da sauƙi ko kuma gyara kan wannan ɓangare?
Suna shiga matsala kamar mai? Ban gane wannan tambayar ba.
Yara, kamar yanayin al'adansu.
Na okay, al'ada kamar na cramp kamar masu kamar yanzu kamar da muke faɗa muka ce kamar akwai sha'awa, kamar kuma akwai kwaɗayi, kamar mai ciki, sannan akwai fitar ruwa mai wanda na yi bayani, sannan akwai kasala.
Kamar yanayin al'ada ɗin,
Ko akwai kasala irin wannan. To idan yanzu misali kamar a cramp, ya kamata yanzu misali a makarantu ya kamata a nuna mace.
Guda ɗaya misali.
Eh.
Idan day ne, boarding schools yawanci in kika je boarding schools irin na mata ɗin nan, ana samun malamai wanda 'ya'ya suke iya zuwa su je su same su.
Haka.
Kin ga yanzu uwa a matsayinta na uwa, kafin mu je tukunna makaranta, ban manta da tambayan ki ba.
Na'am.
Uwa a matsayinta na uwa a gida ya kamata ta sanar da 'yarta cewa a jikin 'ya mace akwai wani lokaci da wani jini zai fita a jikinki.
To ai ba sa yin wannan matsalan ma, iyaye ba sa yin wannan. Shi yasa kin ga na ɗauko tambayan sai ta je ya same ta a makaranta sai ki ga abu ya rikice.
Ba sa yi. Ba sa yi. Yawwa. To abin da shi yasa na ƙi makarantar tukuna, bari mu fara a gida.
Mm, kira ƙwarai da gaske.
Tunda hakkin ku ne iyaye a gida tukuna, a matsayin ki na uwa kina da 'ya mace ta fara kaiwa shekara 8, shekara 9, shekara 10.
Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
Idan ke uwa ce wanda kike dan karantar da ita a gida, yanayin nan wata rana za ta iya gaya mata. Mace Allah subhanahu wataala halitta ta da wani irin halitta.
Mm. Haka.
Wata rana za ki ga jini zai iya fita a al'auranki.
Mm.
Idan ya fita ba ciwo ba ne. Wata tana iya yin jinin nan a ƙananan shekaru, kamar yanzu irin jarabawan da ake da shi, za ki samu 'ya'ya mata shekara 8 suna haila.
Haka.
Kin gane?
Mm.
Shekara 8, shekara 9, shekara 10 sai kiga suna haila. To kin tafi kuma daidai lokacin da ake yarinya take zuwa JS1 kenan.
Gaskiya. Mm.
Shekara 10, shekara 11 ta tafi JS1.
Haka.
A lokacin baki fara haila ba, ke ba a taba gaya miki komi gaba da wannan ba.
Mm. Sai abin ya zo sai a samu damuwa.
Watakila baki da yayu mata, watakila babu wanda ya taba gaya miki.
Mm. Haka.
Kina zuwa sai ki ga yarinya jini ya fara fita a jikinta, fara ihu, tana yawo, kowa na kallanta.
Gaskiya ne.
Sai ya zo ya zame mata abun kunya, ai ta mata dariya.
Mm.
Amma yau idan kika zauna kika nutsu kika gaya ma yarki ga abin da ake ciki, to tabbas zaki tabbatar da cewa akwai matsala.
Mm.
Na tuna ni kan ina wannan yana na wanda nake faɗa, na tafi Fatasu, na tafi Damaturu wata rana bana nan, na tafi Damaturu, shikenan sai ta ce ma akwai wata cousin ɗinta tana nan, sai ta ce ma cousin da ashe da ta ga jini, kin san abin da ta yi?
Haka. Haka. Mm. Mm.
Sai ta ce da Allah ta bata aron wayanta, tana so ta mun magana.
Ayya.
Tana so ta mun magana.
Eh.
Sai ta shiga ɗaki sai ta ɓuya, sai ta ce mun, "Mommy, ni na shiga bayan gida sai na ga kamar wani jinin nan da ake faɗa da muka yi kenan a Ahalari, ko jinin ne ban sani ba, amma na ga jini."
Ya. To kin ga amfanin karantarwan yayi ai kuma yauwa.
Kin gani ko? Bata ji tsoro ba. Sai na kira cousin ɗin, sai na ce mata ta je ta duba mata ta gani. Da suka je kin ga abin da kawai ta yi shine ta nuna mata pad, ta yi waye waye.
Mm. Yanda za ta saka ta tsaftace kanta.
Kin ga bata ji tsoro ba, kin ga a sirrance, kin ga ta yi kayanta a sirrance saboda kin karantar da ita ta sani.
Yauwa. Ƙwarai da gaske.
Amma yau ba daidai ba ne gaskiya yanda iyaye mata muke yi.
Mm.
Komi sai mu bari sai duniya ta yi mana, da haka ƴaƴanmu suka lalace.
Sai kuma shine wanda ma ake buƙatar tunanin wai za ta sani ma ita ma bata san komai ba ma ita ma a makarantar.
Ko ba ka ba ne? To sai maganar makaranta. Kin ga yanzu iyayenmu na da ko Allah ya taimake su har suna da wani darasi da suka mana na rayuwa da ya taimaka.
Mm. Na'am. Mm.
Kina fara haila dama, kina fara haila sai a ce idan kika bari namiji ya kai hannu kanki ya taba ki, to ciki zaki.
Mm. Za ki yi ciki, gaskiya ne, ana ganin abun nan sai gaskiya ne.
Daga namiji ya zo sai kiga kina haka, kina haka, kina gefe gefe, kina haka, kin damƙe hannunki dadam.
Mm. Ba a so ma a taɓa ka ballantana.
Ba kya so a wani ya taba hannunki kaza kaza.
To yanzu fa zamani ya zama wani iri ma.
Ni na san wani wanda ya ban labari, ya ce ya taba wani malami ya taba Brazil wata, ya ce wata rana suna secondary school, ta zo wucewa ta gaban shi, har ta wuce haka, ta ce, ya ce min har su ma maza an gaya musu haka.
Mm. Mm.
Ya ce wallahi kakarsu, ya ce har su ma maza ta gaya musu, ya ce yarinyar ta zo wucewa ko ana layi ne, sai riganta ya taba shi, ya ce je tuba kayan ya dinga gurza jiki, ya dinga
Yana ganin kamar ya samu wani matsala. To
Ya dinga gurza. To ta ce idan mace riganta ya kuskure ya taba ka, to shikenan zaka mata ciki kuma za a kira ku, zaka shiga abun kunya.
kin ga a da ana yin abun kuma ana tsoro, amma yanzu kin ga da suka gane, wata ma da ta ce ‘yarta ta gaya mata ai an gaya musu haka, shine da ta zo ta fara, tun kafin su fara take musu bayani.
Ya ce ya dinga gurza jiki. Eh.
Da ta zo ta fara shine sai take ce mata gashi an zo ana karantar da su daga kaza ga kaza a makaranta.
Eh. Eh.
Shine sai take ce mata, "Mommy, ashe watan daman wayo kika mana."
Eh.
Ta ce a gara da na gaya muku hakan saboda ba kar ku je ga yin abin da bai kamata ba ma.
Eh.
To kin ga inda iyaye suna zama su karantar da 'ya'yansu ga yanayin abun, ga yadda ake yi, ga in ya zo ga abin da za a yi, kin ga ba za a samu irin waɗannan matsaloli ba.
Eh. Na'am. Yawwa, to kinga kuma kaman yanzu ai in kamar mace ta fara hailan, mu kuma akwai abin da muke karawa akai su kanta.
Mm. Mm. Yauwa, shine daman nake so mu je ga wannan gaɓar.
Yawwa. Yawwa. Idan mace ta fara haila misali, an fi son ko ta riƙa shan ruwan ɗumi.
Mm. Na'am, na'am.
Kin gane? Akwai abubuwa da mace da yawa yake taimaka mata. Wani lokacin zaki ga idan misali tana da wannan cramp din, wannan ciwon hailan sosai da yake dama mata, to akwai yanayi da abubuwan da muke shukawa.
Mm. Haka. Mm.
Kin ga kamar na'ana ɗin nan, mint leaves ɗin nan da ake shukawa, ya kamata gidaje yanzu muna da mint leaves, muna da wannan lemon grass din.
Na'am. Mm. Ko a ɗan tukunya haka ko a abun nan ɗinsa ba, eh, kin san wasu sai su ba su da ƙasa a gida.
A dan tukunya mana, a dan shuka dan shuke shuken mu na gida dai.
Kuma in kana da ɗan tukunyanka za ka iya saka shi a cikin gida.
Eh. Ko fasasshen roba, Anti Sala, ko fasasshen roba da ya dan fashin nan, sai ki dan ki san ko jarka.
Eh, gaskiya. Mm, ko irin jarka ma da ya ɗan fashe ka da abun nan haka, in ka zuba ƙasa.
Ko jarka sai ki dan sa shi a ciki, dan sa kasan ki a ciki, ki ɗauka ki dan sa na'ananki, ki sa lemon grass ɗinki a ciki.
Mm. Shikenan.
Wa'annan abubuwa ne wanda suke taimakawa mace, ko ba haka ba ne?
Mm, haka.
To kamar irin su ruman, mun san dai ruman, pomegranate ɗin nan, pomegranate idan aka samu shine ruman.
Mm. Haka.
In aka samu ruman, ruman ana tafasa shi, ana tafasa shi, mace tana shan ruman yana ɗauke cramp, lemon grass na ɗauke cramp, mint leaves Na ɗauke cramp.
Mm. Haka. Haka.
Ya kamata mu san wannan.
Ikon Allah.
Sai mu zo maganan tsarkin ita 'ya macen.
Yawwa.
Yanzu akwai wani tsarki da ake yi na masifa, dan na kira shi tsarkin masifa. Ni ban san wanda yake ce idan za a yi tsarki a dinga ɗaukan yatsa a tura al'aura ba, ban san wanda ya koya ma yara mata wannan ba.
Subhanallah. Wadda kuma wannan sensitive guri ne wadda ba a cika son ma a yi wani abun da bai dace a gurin nan ba.
Eh, madalla. Kin gani, sai a ɗauki su ɗauki yatsa kuma wai sai an kwakule. Abin da ba sani ba shine wannan jikin ya mace, shi wannan lactic acid, farfarin abin nan da muke gani a jikin ya mace, akwai, muna da bacteria masu lafiya, muna da bacteria mummuna.
Haka.
In aka sa wannan ruman din, pomegranate din, shi ma na cikin abin da ake tafasa.
Na'am.
Idan aka tafasa, sai a ba wa mace ta sha, masu cramp ɗin, ciwon cikin nan suna nan.
Haka.
Kin ga su habbatu saudan nan, habbatu sauda shi ma ana iya tafasa shi a ba wa mace ta sha. Duk wannan irin ciwon cramp ɗin nan, a matsayin ki na yawa dole ki sani.
Duk zai sauka.
Sa'an nan a koya mata tsarki. Kin san muna magana tsarkin nan yadda ake ɗiba a yawwa, a je a sa hannu, a je a sa hannu.
Haka, a sa hannu a ce a ƙwaƙulo abu ko a yi ta.
To kin gani gaban macen nan da kike gani ko, Allah subhanahu wataala ya sa shi mai tsarki ne. Wannan farfarin abin da ke fitsari idan ya bi ta kanshi, shi wannan farin abin kuma tsarkake shi yake. Abin da ya fita waje na fatan waje shine mai dattin, ba sai an sa yatsa ba, sai ki tsarkin ki a waje ki tsantsame, ya ishe ki, wannan ruwa ya tsaftace shi.
Haka. Ruwa kaɗai ya ishe ka fa. Haka.
Sai a yi amfani da man zaitun ko a yi amfani da man ɗanyen kwakwa.
Na'am.
Idan aka yi amfani da man ɗanyen kwakwa, shi kuma sai a shafa, sai ki ga a shashafa a wurin pint ɗin yarinya, a nemo cotton pint a gyara, a tsaftace shi.
Haka.
A koya mata tafiya da takalmi, a koya mata nutsuwa, irin su dariya barkatan nan, ta nutsu. Wannan nutsuwan yana da cikin abin da yake taimakon mahaifan ya mace. Amma yau idan muka zo muka ce mu duk za mu sake su galala, duk waɗannan abubuwan aiki ne na uwa ta gaya mata.
Na'am.
Amma yau mun sake ƴaƴanmu galala, sai an je abu ya faru mu zo muna ɗora hannu akai, muna ta ihu, muna cewa kaza kaza.
Duk ba a yi. Ana ce miki sai lokacin ya zo tukunna a koya musu.
Irin waɗannan, yawwa, kin ga irin wayannan carelessness ɗin da ake yi shine wallahi Anti Sala, idan an kai yara gidan aure, in aka kai yara gidan aure, sai kiga wata an je an same ta ba a budurcinta ba, saboda tun tuntuni a wannan haila da wannan abubuwa duk an riga an zubar da su, an lalace.
Haka.
So saboda haka yarinya zaki ga ba za ta samu wannan ingancin auren ɗa namiji ba.
Haka.
Banda Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan lokacin yanzu da ake ta bayani, a gaya wa iyaye, a gaya masu iyaye, ai ta bayani.
Haka.
Wannan lokacin ne cikin ikon Allah da zaƙudarsa har Allah ya sa iyaye suna gane, maza suna gane. Amma mata nawa aka kore su, ba su taɓa yin iskanci ba, ba su taɓa yin zina ba, amma saboda wannan sun buɗu, sun lalace.
Kuma sai a ga irin wannan matsalolin.
Kin gane irin wannan? Mun yi magana, mun yi magana iri-iri da dama.
Haka.
Wannan infections ɗin da suke kama 'ya'ya mata yana nan da yawa, yana nan da yawa. Sa'annan abinci, ya kamata mu kula da abincin da muke ci shi ma karan kanshi.
Gaskiya.
Mace idan tana haila ba a san tana barin cikinta da yunwa. Yunwa da kika sani, idan kika lura yawanci wata idan tana azumi, lokacin azumi da bata samun abinci ta ci sosai saboda yanayi na watan azumi, sai kiga jinin yana rikici, sai kiga jinin yana rikici.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Kin ga irin wannan? To kuma ya kamata mu sani cewa wayannan kwayan halittar da yake jikin 'ya'ya mata, muna ga magana wannan estrogens din, idan suka zo suka yi nakasa, so tarin yawa mata suna gani kamar suna da matsaloli, ana gani kamar ana da matsaloli. Sai kiga wata tana complain din bushewa, wata kiga tana yawan complain din ciwon kai, wata tana complain abubuwa da yawa. To dukkan wannan yana da alaka da wayannan hormones din da muke magana.
Haka.
Idan har suka yi ƙasa, sai kiga wata tana yawan ciwon kai, wata tana yawan bushewa lokacin mu'amala, wata tana yawan rama. Kin gane? Wata fiskan fatan ta yana yamutsewa, yana lalacewa.
Haka.
To ire-iren wa'annan, in Allah subhanahu wataala ya ba mu aron numfashi kuma, abin da za mu zo mu yi saboda irin wannan yamutsen fata da wayannan abubuwan kuma, sai mu zo mu yi amfani kuma da abubuwan da mace kuma ya kamata ta yi ta gyara jikinta da shi, abubuwan da muke ci muke amfani da su.
Wato.
Gaskiya al'amari, to wannan ina gani kamar in kuma a makaranta ne, sai dai ta yi amfani da ruwan ɗumi.
Haka.
Gaskiyan al'amari, in a makaranta ne irin boarding house ko kuma in dai day ne, kin ga za ta dawo gida, duk wannan treatment din za a iya yi mata a gida.
Haka. Za ta dawo gida ƙwarai da gaske.
To wanda suke boarding su ne matsala, sai dai ruwan zafi shine matsala, shi ma wani lokacin ba za a samu ba.
To wanda suke boarding ne ruwan zafin ma shine matsalan abun nan ɗin.
To sai kiga al'auran yarinya yana kumburi, wani lokacin sai kiga al'auran yarinya ma yana tsatsage, wani lokacin tana lectures bara ma ta samu ruwan da za ta yi tsarki ba, kaikayin nan sai kiga al'aura ya kumbura, yayi waye, yayi waye.
Gaskiya.
To ya kamata irin matrons ɗin da ake ajiyewa hostel, ya kamata idan matron ya kamata tana da wurin da take dafa ma yara ruwan zafi take ajiyewa.
Gaskiya ne. Haka.
Duk lafiyar mu ne, ƴaƴan mu ne.
Ƙwarai da gaske.
Yawa idan aka dafa aka ajiye, za ta zo ta ɗiba ta yi tsarki da shi. Tsarki da ruwan sanyi kuma lokacin da take haila, kinga zai ja wani matsala daban. Ta zo ta wanke pants ɗinta ta killace su.
Haka.
Wani lokacin kuma za ki samu ƴaƴanmu su kuma ba da pad suke haila ba. Ƴaƴanmu suna pad, suna menstruation ne da what do you call it, da tsumma.
Haka.
To wannan tsumman na yi bayani akan bayanin rayuwarmu ne, dole kullum ana maimaita kuma ana kakkarawa.
Haka ne.
Na yi bayani akan tokan murhu da za a samu tokan murhu, shi kuma kaman gwangwami guda 5, sai a tankaɗe shi, a zuba shi a cikin bokati, babban bucket, a cika mishi ruwa ƙarfe 4 na yamma.
Haka. Haka.
In aka cika mishi ruwa, za a ga yayi awa 4, daga ƙarfe 4 na yamma zuwa 8 na dare zai yi ƙasa. Sai a tsiyaye ruwan a hankali, a ɗebi pint on the west, A ɗiba bras da wannan tsumman karan da ake haila da shi a jiƙa su, ya kwana, washe gari a sa omo a shanya a rana.
Haka. Sai a jiƙa su.
Ya kamata mu dinga gaya wa 'ya'yanmu shi shanya abin da muke amfani da shi al'auran mu, underwear, pants mu da waye, mu shanya shi a inuwa, yana cikin abin da yake accumulating din ƙwayan halitta, ƙwayan cuta, yawa, ƙwayan cuta sai su zauna a kai, kinga sai ya zo ya zame mana kuma matsala.
Su zo su hau kai su zauna, cututtuka, haka. Kuma ka ɗauka ka sa.
Ka ɗauka kuma ka sa.
Kuma ma duba ga yadda ma yanayin bayan gida yake, matattara ne na aljanu.
Matattara ne na aljanu, kin gani.
Ƙwarai da gaske.
Wata kuma za ta zo pant ɗinta in ta ajiya wani sai ta bar shi ya kwana da kwanaki. Wannan aljanun bayan gidan kuma sai su hau. Wani lokacin sai kiga ai ta kai komo a rasa ciwon da yake damun ya mace. Haka al'auran ta zai ta fama. To mace idan baki tsarkake al'auran ki, duk lokacin da mace kuma ta yi haila akwai abin da yake raguwa a jikinta. To me ya kamata ta yi? Ko ba komai, kin ga irin wannan su shayin na ana da muke magana din, shayin mint leaves ɗin nan, kin gane, shayin su ruman din da ake magana, su kanumfari, su citta, kin gane wayannan shayin, duka wayannan shayin in aka yi shi mace tana shan shi da zafi, yana dawo mata da abubuwa na garkuwar jikinta da ya ɓaɓɓata a cikin jikinta, ya taimake ta ƙwarai da gaske, ya dan taimake ta. To wannan shine matsalar da ya kamata mu mai da hankali akai.
Akwai wasu iyayen da ba sa mai da hankali kan hakan, ya ki ga 'ya'yansu yawanci in suka samu irin wannan darasi suka faɗa musu sai a ce fice fice, kuna jin irin abin da malaman kunnan suke faɗa, wai wani fice tsarki da ruwan ɗumi kaza kaza, wasu dai yake rasa ma irin gane kan al'amarin ma gaba ɗaya.
Yanzu bari mu faɗa miki irin amaren da ake aurar da su yanzu, idan har ba a samu irin wannan din ba, sai a je kuma ana dawo, sai an ɗaura auren kuma a dawo.
A dawo kuma ana neman abin da za a yi.
Sai a dawo. To shi amma dai yanzu alhamdulillah, Anti Sala, kin ga wayannan program da muke yi, akwai wayanda suke mai da shi audio su sa wa mutane kuma a waya, ya shiga ƙauyuka inda ba kya zato.
An samu ci gaba gaskiya. To ai kin
To alhamdulillah, kin ga iyaye wanda ba su sani ba da yanzu suna sani, ana gyaggyara abubuwa cikin ikon Allah.
Ƙwarai da gaske.
Mu gudu tare mu tsira tare.
Mu Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Insha Allah.
To 'yan uwa mata, muna fata wannan shiri ya zamanto darasi a gare ku, domin za mu iya cewa wannan kacokam ga mu ne iyaye mata da kuma 'ya'ya. Muna fata kuma su mazan za su yi ƙoƙari wajen samar da abubuwa da suka dace, wadda za a cin da wanda za a yi amfani da shi. A cikin wannan shiri na mu gudu tare mu tsira tare, masu kallo da sauraro, za mu dasa aya duba da yanayin lokaci. Muna fata Allah ya kai mu mako mai zuwa don jin irin maudu'an da za mu sake tattaunawa a kai. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Sunna TV Leƙa Gidan Kowa, malama, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da kuma fatan Allah ya ƙara basira da hikima.
Amin, amin, amin.
Mun kasance da malamarmu a har kullum, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Abokan aiki da suka yi ƙoƙari wajen kammaluwan wannan shiri, Salamatu Labaran, nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.